Group suka kira ni cikin dare, ina ganin zai kai ko dai ƙarfe 2 ko ƙarfe 1:30 na dare. Sun haɗa group na WhatsApp, sun kira ni akan matsalar ɗan uwa ɗaya daga cikin wasu mujahidai cikin wannan ƙasa, shine Malam Musa Yusuf Asadu Sunna. Wasu sun yi min ganin kamar ina yi ko oho da sha'anin Malam Musa. Wallahi duk abin da ya yi mafi yawa, tsakani da Allah, ni yana turo, kuma ina ba shi shawarwari, kuma yana karɓa. Don haka duk wanda suka kira ɗan sun ce kaza, in ce ku yi haƙuri, ba ku fahimci abin ba ne, ni kaina ga abin da ke nan. To daga dai cikin abubuwan da suke faɗi da wanda na ji hannun gidan rediyo namu na wannan bawan Allah, da shi ma yana cikin abubuwan da nake son in magana a kai, don wanda ya ƙoƙari ya kamata a gode mishi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Na ji an tattauna da dama a wannan bayawura tamu game da sha'anin Malam Musa Yusuf Asadu Sunna na abubuwan da ke gudana. Wato kiran da ake mini shine, me yasa Malam Musa yake shiga cikin sha'anin sulhi? Tambaya ta farko kenan. Ce gaskiya ne, kuma ai ba a sulhi da ɗan ta'adda. Na ce wallahi ne ma fahimta ta ke, kuma ban su, amma yaya za ka yi? Magana ce da wani mawaƙi ya ce san ka fari ne kaga baƙi miza ka cewa. Ni dai lokacin da na ji Malam Musa Asadu Sunna yana shiga cikin dajin nan, ni wallahi ne ba wai wani abu ba ne, shi nake tausayi, saboda daji bai da amana tsakani da Allah. To amma da yake da izinin hukuma ciki, ni ban ganin laifi, tunda sulhi aka ce, tunda sulhi aka ce. Wallahi don mutumin da ya ce a yi sulhi, ni ban ga laifi ba. Wanda kuma ya ce shi yana ganin kada a yi sulhi, ban ganin laifin shi, muddin akwai hanyar da za a bi ta ɗaukar mataki a tsamo al'ummar da a can wulaƙanci cikin daji suna ganin bai. Saboda akwai wani bawan Allah da Malam Musa ya gwada min kafar shi duk ta ya mace gaba ɗaya, wani wuri ya bushe, wani wuri na jini. Na ce shi ko wannan wani irin rauni ne? Ce bugun sanda ne. In sun tashi kaura mai bugu, ko da wani lokaci cikin wannan gyambo suke kaura mai bugu. Kuma wallahi ni dai hotunan da Malam Musa ya nuna tun kafin a sake su ga social media kowa ya gani. Na rantse da Allah, ko ka ce kada a yi sulhi, in ka ga mutane ke kwasa azaba, kai da kanka sai ka ce a samo su. Kuma ya za ka yi ka samo su? Don haka ni abin da nake cewa, wanda ke ganin laihin Malam Musa ga irin wannan matsala, Allah ya kare shi ga faɗawa cikin irin wannan bala'i da 'yan uwa suka faɗa. Shi kuma Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya kuɓutar da shi. In ana iya gyarawa, in za mu haɗa kai, ba a sulhi da ɗan ta'adda. Amma ba mu haɗa kai a lokacin da, in nace da, ina na yin gwamnatin da ta zo kafin ta Buhari, muna ta ganin laifin gwamnati cewa kaza kaza, sun yi sakaci, menene menene, wanda abin takaici Boko Haram na wannan lokacin cikin Borno mutane ke ba su mafaka, suna fakewa su shigo, an san da su kuma a ɓoye su. To haka sha'anin 'yan ta'adda yake. Yanzu informers na cikin garin Yauri, Allah kaɗai ya san iyakarsu. 'Yan satar waya, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Na social media an taɓa zuwa shagon shi gaba ɗaya an ka tsame shi, gaba ɗaya an tsame shi, ko ba an yi haka ba? Ga makaranta can ni an gina ne, wasu sun je sun yanke windows ɗin, sun shiga sun kwashi abin da suke son su kwasa. Allah ya sa ni ganin makarantar tana hore, na kwashe muhimman abubuwa, na kai su wani wuri, na ɓoye su. To amma sun je sun yi ɓanna, sun taɓa wasu wurare, wanda taɓa wanda sun kai shi kuma iska, lokacin da aka yi iskar nan shi ma zo ya nashi. To in ya zan mutane irin haka muke, a ce yanzu ɓaran cikin gare Yauri wallahi sun yi mutum 300, ya za a gyara al'amari?
Sojojin gane, kana ganin irin kisan da aka yi musu, kana ganin irin kisan da aka yi musu. Su ko wa'inda a can cikin daji, su don an kashe soja ba ma ganin suka ba, su ma suka ganin su ma kashe su za a yi. To irin wannan hali, mutumin da ya ce a yi sulhu, wallahi tallahi da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna bai goyon bayan a yi sulhu da ya ta'adda, ni na sani. Amma yanzu sai gashi ganin irin abubuwan da ka tahiya ba masu karewa ba, kullum karuwa suke yi. Ya nemi sulhu, bi ma'ana da aka neme shi ko hukuma ta neme shi ya shiga. In mutum hukuma ta neme shi ya yi da'a da abin da yake sulhi gyara, to wallahi ba laifi. Don haka yan uwa, ni ba Malam Musa ba, ko kai za ka yi sulhi ka amso wasu, wallahi na goyi bayan ka. Amma in akwai hanyar da za ka bi ka fatattaki 'yan ta'addan nan, ka hana su wannan ta'addanci, ka kwato talakawa nan, wallahi kada a yi sulhi. In ko babu, to ina goyon bayan ka malam, ba wai Malam Musa ba, kai ma in kana iya haka je ka kwato wasu, ka tsamo su daga cikin bala'in da suke ciki. Wannan shine bayani na akan wannan. Sai gwiwa ta nawa? Ta uku, sha'anin Bayawura. Wannan Bayawura wanda ya assasa mana ita a cikin ƙasar Yawuri, to ya kai ɗan kishin ƙasa diya da ake so. Tun da mu ba mu san daɗin gidan rediyo ba tun ana Sakkwato har Kebbi, ba mu san daɗin gidan rediyo bai kawowa nan wajen. Ko da za a ji shi ɗan wani lokaci haka sai ka ji ya yanke. To amma yau alkhairin da wannan gidan rediyon na Bayawura da ya kawo, tafsiri kawai da aka yi na Ramadan a cikin wannan shekara cikin gari Yawuri, Allah kaɗai ya san alkhairin da aka samu. Mutane da dama tafsirin ya shagaltar da su daga sauraron wasu abubuwa, duk sun komo tafsiri suke saurare. Tare da cewa akwai wayanda ba su nuna ga tafsirin ba, wato ana samun kurakurai ga wasu. To amma akwai masu gyarawa da yawa, sun fi masu kuskure yawa. Don haka wannan mai gidan rediyo shine Alhaji Yaba, wa yake? To Alhaji Yaba da Alhaji Abdullahi Yaba, Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Abdullahi Yaba, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna fata duk tattaunawar da za ka yi, dan girman Allah, ta kasance ta ci gaban addinin Musulunci awwalan, sannan ta ci gaban al'ummar ƙasar Yawuri da musulmi na wannan ƙasa da ma na duniya baki ɗaya. Kuma Allah ya kare ku, Allah ya tsare ya kiyaye ga duk abubuwan da ke faruwa. Allah ya saka da alkhairi.